Barkanmu da safiya jama'a, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Abubuwan da zamu duba suna da dama kuma sun haɗa da farko akwai magana game da ƙungiyar Barcelona game da ɗan wasa Marcus Rashford, sannan da akwai magana game da ɗan wasa N'Golo Kante, maganar tafiyarsa ƙungiyar Fenerbahce, ga magana kan ɗan wasa João Cancelo, maganar rikice-rikice da aka samu da yadda abin ya kasance daga ƙarshe. Akwai magana game da Xabi Alonso, maganar tafiyansa da wasu 'yan wasa dai haka, ɗan takaitaccen bayani. Akwai magana game da ɗan wasa Frenkie de Jong na ƙungiyar Barcelona, akwai magana game da shugabar ƙungiyar Al Ittihad a Saudi Pro League, akwai magana game da ƙungiyar Real Madrid, akwai magana game da ƙungiyar Barcelona. Da ƙarshe dai magana ne game da ƙungiyar Real Madrid game da sabon koci da suke duba yiwuwar ɗaukowa, wato tsohon kocin ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp. Da farko game da ƙungiyar Barcelona, akwai rahoton da ke cewa ƙungiyar Barcelona ta yi taro da ƙungiyar Manchester United, wato an gana don ɗaukar ɗan wasa Marcus Rashford a matsayin ɗan wasan dindindin. Kamar yadda rahoton yake bayani, suka ce ba su son biyan fam miliyan 26 na zaɓin sayan ɗan wasan daga baya. Maimakon haka, ƙungiyar Barcelona tana son ta tattauna da ƙungiyar Manchester United don ganin ko za a rage mata wannan farashi. In ba kuma ce ba, wannan rahoton tun kwanaki yana nan. Ƙungiyar Barcelona yanzu haka sun riga da sun yanke shawara, suna son su mayar da yarjejeniyar ta koma ta dindindin na ɗan wasan Marcus Rashford, amma ba su son biyan wannan farashi, wato euro miliyan 30, wadda fan miliyan 26 kenan. Suna son su tattauna da ƙungiyar Manchester United don ganin ko za a rage wannan kuɗin. Sannan game da ɗan wasa N'Golo Kante, akwai rahoton da ke tabbatar da cewa da ƙungiyarsa da ƙungiyar Fenerbahce sun cimma yarjejeniya, ɗan wasan zai koma ƙungiyar Fenerbahce. Amma kafin wannan rahoton, akwai wanda na karanta jiya da ke cewa ai ƙungiyarsa ba su so sayar da ɗan wasan ba a wannan watan Janairu. Abin da yasa kawai za su yanke wannan shawaran shine gudun kada ya zama ɗan wasan kyauta idan ba su sayar da shi ba a wannan watan Janairu. Sannan game da ƙungiyar Barcelona, game da ɗan wasa João Cancelo, in ba ku mance ba, akwai rahotanni da sun riƙa fitowa, ko da yake wannan rahoton da zan karanta a daidai wannan lokacin yana cewa ƙungiyar Barcelona ta sanar da cewa ta siyo ɗan wasan kuma ta tabbatar zai sanya riga lamba 2. In ba kuma ce ba, wannan rahoton ya fito tun jiya da safe, daga baya kuma aka zo aka samu wannan canji na kaza kaza kaza, ba a ga takarda ba, ƙungiyar Barcelona ta share waye waye waye. Da yamma, a yammacin jiya ko in ce a daren jiya, ƙungiyar Barcelona ta sake tabbatarwa, wato kenan an riga da an yi sorting wannan matsalar, komai ya riga da ya kammala, dan wasan ya tabbata ya dawo ƙungiyar Barcelona kuma zai kasance, ko da yake kasancewarsa a wasan gobe ina ji babu tabbaci, saboda dai ko yayin hira da manema labarai jiya kenan ko shekarun jiya yake cewa dan wasan dama ba wai yana buga wasa bane, saboda haka samun sa a wasan gobe zai kasance abu ne mai wahala. Abu na gaba shine game da Xabi Alonso, game da 'yan wasa da suka yi masa saƙon bankwana a shafukan Instagram. Kun san da akwai wasu 'yan wasa wadda sun kai guda bakwai, wadda ɗan wasa Jude Bellingham yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan. Amma a daren jiya dan wasa Jude Bellingham shi ma ya tura saƙon bankwana da kuma fatan alkhairi ga Xabi Alonso, inda yake cewa, dan wasa Jude Bellingham kenan yake cewa, yace: "Na gode mai gida, na ji daɗin aiki da kai, ina maka fatan alkhairi a nan gaba." Yanzu idan ka duba shi dan wasa Jude Bellingham ya tura saƙon sa, waɗanda ba su tura ba har yanzu sun haɗa da ɗan wasan Vinicius Junior, da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, da ɗan wasa Eder Militao, da ɗan wasa Brahim Diaz. Ko da yake shi ɗan wasa Brahim Diaz dalili sabida maybe sabida kasancewarsa a gasar AFCON ɗin nan ne, amma kuma da kwai ɗan wasa Franco Mastantuono, sannan ɗan wasa Ferland Mendy. Abu na gaba shine game da ɗan wasa Frenkie de Jong. Akwai rahoton da ke cewa an dakatar da ɗan wasa Frenkie de Jong na wasa guda sakamakon jan kati da ya samu a wasan su da ƙungiyar Real Madrid, idan ba ku mance ba, wannan foul ɗin da ya yi. Yanzu zai rasa wasan da za su fuga, wasan Copa del Rey da za su fafata da ƙungiyar Racing de Santander, wasan gobe kenan. Dan wasan ba zai samu damar buga wannan wasan ba. Abu na gaba kuma game da ƙungiyar Al Ittihad ne, wato shugaban ƙungiyar Al Ittihad wadda ake kira da Anmar Al-Haili yake cewa, yana magana ne game da ɗan wasa Lionel Messi, wadda wannan maganar jawo cece kuce, ya ƙara tabbatar da daraja da ƙoƙari da ƙwarewa da mataki da ɗan wasa Lionel Messi yake kai duk da yawan shekarunsa. Abinda shugaban ƙungiyar yake cewa shine, yace idan ɗan wasa Lionel Messi ya amince ya sanya hannu da ƙungiyar Al Ittihad, zan ba shi kwangilar da zai iya rubuta dukkanin adadin kuɗi da yake so na tsawon lokacin da ya zaɓa, ko da na rayuwa ne, wato ko da har abada. Ya ci gaba da cewa, ya ce a wurina kuɗi ba shi da matsala, maganar kuɗi ba matsala ba ne. Ya ce kawai yana son ɗan wasa Lionel Messi ne saboda hakan yana nufin ina da babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa a tarihi. Wannan shine abin da ya faɗi, wadda kuma mutane da dama a shafukan sada zumunta sun rinka maganganu sosai. Abu na gaba shine game da ƙungiyar Real Madrid. Akwai rahoton da ya fito da safiyar yau daga Fabrizio Romano da ke cewa ƙungiyar Real Madrid ta sanar da wannan sabon kocin nata Alvaro Arbeloa da cewa idan ya lashe kofuna, Fabrizio.
Ya wallafa wannan: idan kocin ya lashe kofuna a wannan kakar kuma ya kasance alakarsa da 'yan wasa ya kasance sun inganta sosai, to za a mayar da shi ya ci gaba da kasancewa kocin dindindin na ƙungiyar Real Madrid. Idan kuma ba haka ba, ƙungiyar Real Madrid za ta nemo wani koci. Abu na gaba shine, kamar yadda na faɗa muku game da kocin ƙungiyar Liverpool, tsohon kocin ƙungiyar Liverpool Jurgen Klopp, akwai rahoton da ke tabbatar da cewa a halin yanzu, kamar yadda rahoton yake, zan karanta. Rahoton na cewa Jurgen Klopp yana daga cikin waɗanda ake hari don aikin horar da ƙungiyar Real Madrid idan ƙungiyar ta yanke shawarar ɗaukar sabon koci a lokacin bazara. Rahoton ya ci gaba da cewa shi Jurgen Klopp kenan yana da kwangila mai tsawo da ƙungiyar Red Bull da kuma kyakkyawar dangantaka da aikin nasu, wato akwai yarjejeniya da kuma kyakkyawar dangantaka a tsakanin su. Amma ƙungiyar Real Madrid tana burge shi sosai, tana burge Jurgen Klopp kenan, kuma yanzu shi bai ma yanke shawarar dawowa aiki ba. Amma rahoton ya ce idan ƙungiyar Real Madrid ta matsa da gaske, dole Klopp, wato tsohon kocin ƙungiyar Liverpool, zai yi nazari sosai akan lamarin, wato zai iya dawowa kenan idan ƙungiyar Real Madrid ta riƙe wuta. Wannan su ne takaitattun labarai.